A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan bayan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake su. Waɗannan bayan Allah dai dukkaninsu makahi ne, babu mai gani, kuma a kusan in ce shi wannan bawan Allah tun da Allah ya halicce shi so guda ya taɓa haihuwa, kuma ɗan da an haihuwa shi ma daga baya zo ya rasu, wanda haka ne yasa ya koma bai taɓa haihuwa ba, bai da ɗan ɗa, bai da jika. Wannan wuri da muke gani shine suke rayuwa da shi da mai ɗakinsa a tsawon shekaru, wanda wurin kamar yadda muka gani, wannan wuri ko akurkin kaji bai kamata a ce ya kasance haka ba, amma a nan waɗannan bayan Allah suke rayuwa, wanda ko shi asalin wurin, asalin mai gidan ita ma makauniya ce, tun kafin ta rasu ta bar wasiyar cewa su zo su zauna, kuma ko bayan ranta kada wani cikin 'ya'yanta ya tada rasuwa sai su ma Allah ya masu rasuwa, ko in ce Allah mashi rasuwa, wanda sanadiyar haka yasa suke ci gaba da zamanin duk da mai gidan ta rasu. To sai dai wurin da suke kwanan kusan ya koma kamar a akurkin kaji ma ya shi, kasancewar kwano ne an kasa an kai ɗakin, amma kuma kwanon duk ya biya lalace, sama ruwa ƙasa ruwa, wanda haka ne yasa saboda matsaukar ruwan da aka yi yanzu a dolan dole a sai dai shi ya je wani zaure na wani gida ya kwana, ita kuma ta je wani wuri a ɗallaɓa mata inda za ta kwana. Kuma kasance ba su taɓa haihuwa ba, ba su da mai gyara masu, wanda halin da suke ciki ya sa al'umma unguwa sun ƙasar da mu cewa wannan bayan Allah suna cikin wani tashin hankali, sun ka cancanci a taimake su. A wanda duk da cewa wannan bawan Allah bai gani amma baya bara, a iyaka sai dai an dan samu wani aiki na hannu yana ɗan zuwa yayi tun yana ɗaya kurce kurce ta har zuwa yanzu, wanda a wannan wuri ko suna neman buƙata ko da kwano ne a sa a gyara masu rintar da sama zai bar ruwa, ƙasa kuma ruwa su ba shigowa. Wanda yanzu haka magana da muke nan ne dan ɗaya ma yau ba a yi ruwa bane, shi yasa wurin ya kaɗan iya zaunuwa. Ga kayan su nan ne, komi dole sai dai ya kasance a lalace. Ga duk wanda ga wannan bidiyo, mu taimaka domin gina masu ko da ɗaki kwara guda ne, ko rufe masu shi, ko kuma ƙila sai masu kwano na ƙwarai domin a ga a gyara ɗakin. A ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayan Allah, kai tsaye na zuwa nan unguwar a Tudun Ɗan Isa a bayan masallacin Larai domin ya gansu ya taimake su. Ko a masallacin Larai, duk wanda an ka ce Malam Isa makaho, kusan kowa ya san shi. A nan yake rayuwa. Za a iya zuwa a gansu a gaurin domin a taimake su duk abin da ake da hali domin ganin cewa inganta masu rayuwarsu a kamar kowane al'umma da ke cikin kwanciyar hankali. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah ko yana neman ƙarin bayani akan su, kai tsaye zai iya kiran lambar waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya tura tallafi ne ko da da naira guda ne. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun tura muku halin da suke ciki, a kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah na ɗaya daga cikinsu. Kuma mun sani da naira 100, 200, 500 da kuka turowa, mukan gina wasu bayan Allah gidaje, wasu kuma mu sai masu, mu kai su asibiti da sauransu. Don haka ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayan Allah, kai tsaye yana iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu mai suna Mai Biredi Charity Foundation a bankin FCMB mai lambobi a kamar haka: a 2003948070, bankin FCMB ne, Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Ga cikakken zanta da mun kai da waɗannan bayan Allah a cikin wannan wuri wanda a kurkin kaji ma ya fi shi. Allah ba mu ikon taimaka musu. Me a cikakken sunanka?
Isa Garba, Isa Garba.
Shekarunka nawa?
77.
A ga wannan wuri da an ƙasar da kuma kuna rayuwa ciki ne, me an matsayi ne gare ku?
Matsayi ne an ba mu shi mu zauna.
To da an ka ba ku shi ku zauna, ya kuke rayuwa ciki ne haka? Dama haka yake koko daga baya kowa haka?
A'a, ba haka yake ba daga ba haka yake ba. Daga bayan ga dai wannan abun ya faru gare.
To yanzu me ka faruwa a cikin wurin?
To yanzu abin da yake faruwa a ciki nai, Muna da kwana cikin haka ana ruwan. Ba komai, amma da abun ya waskara shi ne ni in kwana zaure, ita kuma ta kwana wani ɗakin wata mata can.
A yanzu idan an ka bar ruwan sama nan za ku dawo ku ci gaba da kwana?
Eh, yanzu an ɗebe ruwan sama nan ne nan za mu dawo muna kwana.
To gashi kuma tun ƙasa ne ko ina hukude, ya kuka rayuwa ciki ne haka nan?
To haka muka rayuwa ta ciki yanzu da an ka sha haka za a dama.
Ina 'ya'yanku?
Ni ina da ɗa guda, Allah mai rasuwa. Shikenan.
Yanzu kenan ba ka ƙara haihuwa ba?
Yanzu ban ƙara haihuwa ba har yanzu.
To yanzu ya kuka rayuwa a nan ciki?
To ana rayuwa haka nan cikin ba daɗin da ana yi, ba daɗin ba daɗi ana yi.
Wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimaka muku. A wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Tudun Ɗan Isa.
E, ya za a gane wannan gidan?
Ana cewa gidan su Mamma Makanniya.
Da zarar an ce haka nan duk wanda ya zo ya gani zai kawo korin.
Eh.
Takamamme me kuka so a muku nan wurin?
Takamaimai su muka a gyara mun ɗakin nan yadda an ka ba mu shi, an ka ce mu zauna har iyakar rayuwa ta. To shine muka nema a gyara mana shi mu koma rayuwar mu ta ƙwarai.
To Allah samu dace.
Amin.
Daga ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ga wannan bidiyo ya zo ya taimake ku a gyara muku wannan wuri domin ku ci gaba da rayuwarku?
To wanda duk Allah ya ga wannan abu gare mu, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda Allah ya wa baiwa tai da buɗi ne masu arziki, duk wanda ya ga wanga abu, ya ga halin da muke ciki, ya taimaka mana fi sabilillahi.
To Allah samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.